الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir a wannan masallaci na Juma'a na Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu da ke anguwar Rafin Albasa a jihar Bauchi, Najeriya. A yau muna goman ƙarshe ko ranar goman ƙarshe a cikin tsakiyar watan Ramadana. Saboda haka farkon ko daren farko na ainihin goman ƙarshen watan, tunda muna ƙarshen goman tsakiya, yanzu kuma za mu fara goman ƙarshe. A yau ne ya kamata a ce wanda za su yi tahajjudi za su fara, ba kamar yadda waɗansu suka fara jiya ba. Su sun yi fassarar cewa wato goman ƙarshe, to sai suka kaddara mai yiwa a ce 29 za a yi, ranar 30 kuma, wato 29 za a yi azumi, ranar 30 a yi sallah kenan. Shi yasa suka fara sallah a daren 20, wanda kuma mafiya yawan malamai suka ce ba daidai ba ne, domin wata babu wanda yake da tabbaci zai yi kwanaki 30 ne ko 29. Ai sauƙi ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan an yi 29, sauƙi aka samu, tunda za a yi amfani da jinjirin wata ne. Saboda haka yau muna cikin daren 20 wato da ɗaya ga watan Ramadana. Duk wanda yake so ya yi tahajjudi, to sai ya fara cikin wannan dare. Menene ake nufi da tahajjudi? Shine kana cikin bacci mai nauyi ka fasa, ka tashi domin ka yi sallar nafila, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Inda so samu ne mutum ya yi a masallaci a cikin mutane, saboda a ƙarfafa ma juna gwiwa. Idan babu riya, babu alfahari, babu sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan akwai riya da alfahari ko sabon Allah, to wannan kuma daga abin da yake sunna an koma haram, sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Don haka, kamar yadda aka ba da sanarwar cewa ba za mu samu dama yin wato tahajjudi a wannan masallaci ba, kamar yadda ba zai yi a yi itikafi ba. To kaga wanda bai samu fita ya tafi wani masallaci ba inda za su yi, tunda ba kowane masallaci ne za su yi ba, ba kowane limami ne za a sanya shi ya yi.
Ba saboda gudun kar a je a ɗebo ɗan dagaji su zo su yi ta wahala, su ma mu da suke bin sallah, tunda ba ko ina ne ake yi ba. Wannan ba zai hana kai kaɗan ka tashi kai ba, tunda in dai kana da ƙarfin niyya, kana da kyakkyawan niyya, kana da kuzari, za ka iya tashi kamar ƙarfe 2, ƙarfe 3 ko ƙarfe 4, tunda ana barin suhur wajen ƙarfe 4 da nawa ne? Oh, 5 ne ma da rabi ko? Kusan 5 da kwata. Eh? Wajen 5 da 20 ko da kwata, mu dai tsaya haka. Don ka san wani kana ce kaza sai ya wuce. Eh, sai ya wuce wajen. To kaga ko ƙarfe 4 ka tashi za ka iya yin tahajjud. Saboda ina kyautata zaton a azumin nan, in dai ba mutum ya kwanta da wuri ba, tashi ƙarfe 4n sai ka dage. Da aka ce ma annabi wa minan layli fatahajjad bihi nafilatan laka, fatahajjad bihi. Kun ga kamar ana umarni ma annabi da shi kadai, amma aka ce wannan ya shafi kowa da kowa, duk wanda yake son lada. Annabi dole ne ya yi, amma sauran al'umma ba dole ba ne. Don haka ko da mutum shi kadai zai iya tashi ya yi wannan tahajjudi gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Wazan yana da fahimtar cewa in dai ka samu daman nafila, ni a fahimta ta ko raka'a nawa ne ka yi. Don saboda in ba dalili ba, wata rana ma raka'a biyun ba za ka iya yi ba. Saboda haka in ka samu dama, ita aunawa. Yusalli raka'ataini, wato yana sallah raka'a biyu, wato raka'ataini thumma tusallim, raka'ataini thumma tusallim, raka'ataini thumma tusallim. Misali, raka'a biyu kai sallama, raka'a biyu kai sallama, wanda za ka yi su masu nauyi, ko raka'o'i hurhudu wanda za ka rinka yi masu nauyi, domin tahajjud akwai maganan wato wahala a ciki, ba wai sallolin nafilfili masu sauƙi ba ne. Saboda haka ya ku yan uwa, a yau 20 ga watan Ramalana, kuma daren 21 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina tana da shekara 1447, wanda ya zamo daidai da 9 ga watan Maris, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan lissafinsu ya inganta, tana da shekara 2026. Kuma muna daɗa jaddadawa a yi haƙuri, domin saboda wannan tafsiri da muka yi ba a mana handing over masallaci ba, ba a danka mana masallaci ba, roƙa muka yi a ba mu dama mu aiwatar da sallar tarawihi da tafsiri a cikin masallacin, saboda akwai waɗansu ayyuka waɗanda suka rage waɗanda ba a kammala ba. Amma kuma zahirin gaskiya waɗannan ayyukan kusan mu ne muka roƙi alfarma, muka ainihin ƙirƙiro su domin mu daɗa ko kuma domin a daɗa inganta masallacin. Shi yasa muka roƙi mai girma gwamnan jihar Bauchi da yake gina wannan masallaci ko da yake inganta wannan masallaci da cewa muna roƙon a faɗaɗa mana rahaba ko harabar masallacin, ya kasance za a samu filin da ko da motoci nawa ne da babura nawa za a iya fakin ɗinsu a cikin masallacin. Ko da wani irin taro ne idan aka zo yi, za a yi taron ba tare da matsala ba. Kuma mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, ya amince da faɗaɗa masallacin. Saboda haka yasa aka jinkirta ainihin handing over masallacin, amma ba don haka ba, initially aikin da aka tsara tun farko ko kuma a gaba ta biyu ko ta uku, duk da kasancewa muna kawo observation, kusan mutum ya samu fili to sai ya daɗa shiga, ya yi ta shiga, kamar yadda duk wanda ya duba wannan masallaci abin zai ba shi sha'awa. Da farko ba haka aka tsara ba, amma muka yi ta roƙo, kuma gwamna yana amincewa, Ina jin mun yi roƙo ya kai gaba wajen guda uku, muna ce a daɗa faɗaɗa masallacin, a daɗa inganta shi, har aka zo wannan half decking ɗin nan. Wannan ina kyauta zaton wannan half decking da aka yi saboda mata aka yi. Da an mana handing over sa, da yanzu mata ne a wajen. Sai dai idan mazan sun yi yawa sun ture mata, to sai matan su haƙura a haraban masallaci. Saboda me? Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Duk yadda aka yi, mazaje suna sama da mata. Duk ɗiyan mata dole su haƙura. Sai dai kuma an samu matsiyatan mazaje, to wannan kuma Allah ya sauwaƙe. Sai Allah ya ce, "Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah." Saboda haka waɗannan mata su kuma sun fi matsiyatan mazaje. Saboda haka kuma mazaje ku shiga taitayin ku. Don haka wannan masallaci ya samu ainihin approval kashi daban-daban. Ya sa muke daɗa jaddadawa wajen miƙa godiyanmu ga ainihin mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, Kauran Bauchi, Kauran daular Usmaniyya. Lalle ya yi ƙoƙari wannan aiki da aka yi. Duk da kasancewa akwai masu kawo suka ta ɓangarori daban-daban, amma bai saurare su ba. Kuma wannan na faɗa, na faɗa a gaban kowa, kuma ko a gaban Allah zan faɗa. Tabbas hakika ni ban yi Kauran Bauchi ba, amma gashi ya zo ya yi mana masallaci. Wannan shine gaskiyan zance. Saboda lokacin da aka zo ana maganar kamfen, na ce ai wani ya riga ya yi magana. Saboda haka na ta ba da haƙuri, ni ban shiga gaba-gaba ba, sai gashi Allah ta'ala ya sa an zo an mana aiki gaba-gaba. Tunda ina kyauta zaton ba alfahari ba, wala fakhra, a cikin nan garin Bauchi ban yi tsammani akwai masallacin da gwamnati ta kashe kuɗi kamar wannan ba. Saboda kuɗaɗen da aka kashe sama da miliyan 400 ko 500, kuma ba a kammala kashewa ba. Saboda haka muna son mu daɗa roƙo gidan liman ma a sa a cikin masallaci. Saboda haka liman zai ja kaya kenan. Liman zai ja kaya kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Saboda haka ya ku yan uwa, sai a yi haƙuri yadda aka samu yanayi, ba za a samu damar itikafi ba, amma shekara mai zuwa insha Allah ta'ala za a samu damar yadda za a aiwatar da komai. Na biyu kuma ba za a samu damar sallar tahajjudi ba, shi ma saboda waɗansu matsaloli da mu kwamiti muka hango, muka zauna muka tattauna, muka ga ba za mu iya warwarewa ba, ya sa muka ce za mu ba da haƙuri. Yawwa, na kusa sai su yi tahajjudin su a gida, wanda zai iya zuwa wani masallaci, wannan yana iya zuwa. Kada ka saurari waɗanda suke cewa tahajjudi baya da asali. Wannan wata fahimta ce wanda take gurguwan fahimta. Saboda haka na ga wani yana ce zai ba da miliyan kaza in an kawo masa, to in an kawo hadisin kuma sai ka samu ba mamaki zai ce bai yarda da hadisin ba. Tunda annabi ya yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba. Ko manzo Allah ba hana waye ba, ya ce ina jin tsoron kar Allah ya farlanta muku. Saboda haka tunda da ya zama ganin dama ne, to wanda ya ga dama ya fito, wanda ya ga hagu na kuma ya zauna a gida ba tare da ya fito ba. To duk da kasancewa ba wai maudu'in da nake so na yi magana a kai ba kenan. Saboda haka idan ba manta ba ya ku yan uwa, muna cikin tafsirin wato suratu Alqalam wanda muka shige ta a jiya. Mun karanta aya ta farko da ta biyu da ta uku, ko haka ne? Haka ramaka Allah, ba sake maimaita mana ayoyin da muka yi tafsirin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Ubangiji ta'ala ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Nun, wannan harafi na nun ko na nun ara, babu wanda ya san ma'anan harafin sai Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da kasancewa waɗansu suna ce nun, wato idan aka zo rubuta shi za a sa da waw da nunun a ƙarshe, bi ma'ana harufa guda uku, ana nufin wani babban kifi wanda Allah ya halitta. Wal qalami wa ma yasturun, Allah ta'ala yana rantsuwa da alƙalami wanda mala'iku suka rubuta al'amuran duniya da lahira da shi. Sannan kuma Allah yana rantsuwa da alƙalami wanda ake rubuta ilimi ko wani abin amfani da shi, amma banda abin tsiya. Wama yasturun, sannan Allah yana rantsuwa da abin da suke saƙartawa, wato abin da suke rubutawa a sadara sadara, musamman ma abin da yake mai amfani ko kuma abin da yake mai kyau ko kuma ilimi na addinin Allah. Haka ma masu rubutu su ma suna ƙarƙashin wannan, amma banda masu rubuta ɓarna. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, lalle ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kai manzon Allah, baka kasance saboda ni'imar Ubangijinka mahaukaci ba, kamar yadda waɗansu kafirai suke ainihin zarginka ko kuma suke laƙaba maka. Wa inna laka, kuma ya tabbata gare ka ya kai manzon Allah, la'ajaran ghayra mamnun, kana da lada wanda yake baya yankewa, lada mai yawa tun daga lokacin da ka bayyana har ya zuwa ranar takin alkiyama. Saboda haka wannan shi yake nuna manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam za a wayi gari ya fi kowa lada, saboda aikin da Allah ta'ala ya ɗora masa da irin al'umman da ya bashi masu yawa da kuma muhimman ayyuka waɗanda suke masu falala. Wa innaka, kuma lalle ya kai Muhammad, kai ɗin nan manzon Allah, la ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'u manya waɗanda suke masu kyau. Amma masu zarginka, masu aibanta ka, ko masu zaginka, ko waɗanda suka kafirce da Allah, to suna siffatuwa ne da miyagun ɗabi'u, kamar yadda za a ambata mana waɗansu daga cikinsu a can gaba. Sai kuma Ubangiji ta'ala ya ce, fasatubsiru wa yubsirun.
فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله، هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Wa ba'da wasfihi, bayan Allah ta'ala ya sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi annahu ala khuluqin azim, cewa yana da kyawawan ɗabi'u masu girma. Aw Allah ta'ala al-mushrikin, sai Allah ta'ala ya gargaɗi ga mushrikai waɗanda suke aibanta manzon Allah da bayin Allah. Wa haddadahum bi qawli, ya musu gargaɗi da faɗinsa, fasatubsiru wa yubsirun, to da sannu kai manzon Allah za ka ga yadda al'amura za su kasance a ƙarshe, kamar yadda su ma da sannu za su ga abin da zai kasance a ƙarshen al'amarinsu a nan duniya tun kafin a je lahira. Bi ayyukum al-maftun, za a fahimta cewa wane ne a cikin ku wanda yake fitinanne mahaukaci, wane ne ya cancanci hauka, kuma wane ne fitinanne, wane ne bala'i ya sauka a kansa, wani mutum ne a cikinku wanda musiba ta mamaye shi, kai ne da waɗanda suka yi imani ko kuma su kafirai. Ai sata'lamu ya Muhammad, da sannu za ka sani ya kai annabin Allah. Wa sayalamu al-kuffar, da sannu kafirai za su sani, al-mushrikuna, kafirai waɗanda suke mushrikai, mukhalifuka, waɗanda suka saba mada'awarka, wa mukazzibuka fi dunya, waɗanda suka karyata ka a nan duniya.
Yawmal qiyama, da sannu za su sani ranar takin alkiyama, manil maftunul majnun, wane ne fitinanne mahaukaci, adallu kuma batacce, minkum, kai annabi da masu imani ne, wa minhum, ko kuma su mushrikai da magoya bayan su ne. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi haka ne a siga ta balaga, amma wanda duk yayi imani ya san shi yana kai shirya, ya san shi ne kubutacce. Mushriki shine fitinanne, kafiri shine mahaukaci, tunda bai girmama Allahnsa ba, kuma bai girmama manzonsa ba, sannan bai ba da martaba ga littafin mahaliccinsa ba. Saboda haka shine mahaukaci, shine fitinanne. Wa hadha raddun ala zahmihim, wannan raddi ne Allah ta'ala yi ga kafirai, anna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa lallai annabi Muhammad kana maftunan dallan, ya kasance fitinanne ne. Wato kamar yadda suke faɗa, suka ce ai ya ɓata tunda yanzu yana zagin iyayenmu da kakanninmu. Wal muradu bil maftun, abin da ake nufi da fitinanne, allazi futina bil junun, wanda hauka ta same shi. Kun san ko lokacin da aka ba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annabci, ya ga mala'ika a sifansa wanda bai taba gani ba, annabi ya razana kuma ya sha wahala a hannun mala'ikan. Da ya dawo gida yana cewa matarsa, "Zammiluni, zammiluni," bi ma'ana ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, saboda ya ga halittar mala'ika Jibrilu ya rikita shi. Ya ce, "Ni fa inni khashitu ala nafsi, lalle ni ina jin tsoro bisa kaina, ina jin tsoro kar abin da na gani ya zama hauka gare ni." Mai matarsa ta ce, "Kalla," ta ce, "ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda me? Innaka latasilur rahim, lalle kai kana sadar da zumunci, wa tahmilul kalla, kana ɗaukan nauyi, wa taqri dhaifa, kana kulawa da baƙi, sannan kuma wa tu'inu ala nawa'ib ad-dahr, sannan kana taimakawa idan wani abu ya faru, wani yana neman taimako, wato kana taimakonsa. Saboda waɗannan abubuwa da kake yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai wulaƙanta ka ba, Allah ba zai kaskantar da kai ba, Allah ta'ala ba zai sanya maka hauka ba, balle ya wulaƙanta ka a idon mutanen duniya kafin a tafi lahira. Kuma abin da ya tabbata kenan. Yasa aka ce idan ka je neman aure, to ka samo mace mai tunani, wanda in ka shiga cikin tashin hankali za ta sassauta ka, ba wanda in ka shiga cikin tashin hankali za ta daɗa hura ka ba, to za a samu matsala. Ka samu wanda za ta sassauta ka, ba za ta ingiza ka ba, za ta baka shawarwari waɗanda za su amfane ka. Amma in ka je ka ɗebo wato kara da kiyashi, ɗiban mara sani, to za ka sha wahala. Lokacin da ya kamata ka samu sauƙi, ba za ka samu sauƙi ba. Amma kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu sassauci da goyon baya daga wajen matarsa Nana Khadija. Kuma bayan ta taimaka masa wajen ba shi shawarwari, ta yi amfani da dukiyarta wajen taimaka masa a dukkan al'amuransa gaba ɗaya. Yasa ya ce, "Babu wanda na yi gadara cikin dukiyarsa wanda yake ba tare da matsala ba, hankali na a kwance, in banda Nana Khadija da kuma Abubakar bin Abi Quhafa, babban abokina. Amma duk sauran kowa ina nan tare da ni." Kuma ko a rayuwa, in har ya kasance akwai mutumin da yake da dukiya a kusa da kai, za ka yi abin da ka ga dama ba tare da almubazzaranci ba, ba tare da keta ko mugunta ba, duk abin da ka yi ba zai ce maka uffan ba, to lalle wanda ya kamata ka jinjina masa. Kuma ba a samun su, yana da wahala, ko da uwa ɗaya uba ɗaya ne, balle abokai, balle sa'o'in da suka tashi lokaci guda. Yana da wahala a ce wani ya wahala ya tara dukiyarsa, kai kuma ka zo kana ɓantara, kana bundun-bundun a ciki ba tare da almubazzaranci ba, a ce ba zai ji wani abu a zuciyarsa ba, yana da wahala. Amma manzo Allah ya ce Nana Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha da Abubakar bin Abi Quhafa radiyallahu anhu Waɗannan mutane guda biyu sun taimaka mun da dukiyoyinsu yadda duk sauran al'umma ba su taimaka mun da dukiyoyi irin wannan ba. Saboda haka wannan ƙarin bayani ne dangane da cewa mutum ya yi ƙoƙari ya nemi mace ta ƙwarai. Idan kuma ka yi aure ka je ka ɗebo duk yadda ka ɗebo, to ka ci gaba da addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ka samu wanda za ta taimaka maka, ba wanda za ta rinka kwarzanin ka ba, ba wanda za ta halakar da kai ba. To don haka maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kafiran Makka sun aibanta shi, sun ce mahaukaci ne saboda wa'azin da yake yi da kuma karantar wanda yake yi, saboda yana kira zuwa ga barin addinin iyaye da kakanni na shirka da kafirci, su a wajen su hauka ne. To shine Allah ya mayar da martani, wa huwa uslubun rafi min al-khitab. Wanda ilimin balaga wato uslubi ne wanda yake da girma ƙwarai da gaske. Fihi al-bu'du 'an al-ifada wa labt an-nadr wal athar, ana ƙoƙarin jawo hankali. Fa satubsiru wa yubsirun bi ayyikum al-maftun, wato da sannu za ka gani, su ma za su gani, dukan ku za ku gani a cikin ku wane ne mahaukaci a ƙarshen al'amari. Wa hadha hadith ka qawlihi ta'ala, wannan gargaɗi kamar faɗin Allah maɗaukaki ne, sayalamuna gada manil kazzabul ashir, a cikin suratul Qamar. Ubangiji ta'ala ya ce da sannu za su sani gobe, sayalamuna gada, da sannu gobe za su sani, manil kazzabul ashir, wane ne wato ainihin makaryaci al'ashir, wanda yake wato mutumin banza. Mutumin banza shine al'ashir, wadan suna ce al'ashir, wato mutumin da yake mafi shar. To za su gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbansa, a'a, mukan dama mun ce a'a saboda mun yi imani da Allah. Su ne dai kafirai. Wa qawluhu subhana, da faɗin Allah ta'ala, wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Wa inna, lalle mu, aw iyyakum, ko kuma ku kafirai, la ala hudan, wane ne yake kan shirya, aw fi dalalin mubin, ko wane ne yake cikin bata bayyananniya, kamar yadda ayan take cikin suratu Saba. Saboda haka wa inna la ala hudan, wa inna la ala hudan wa amma antum fa fi dalalin mubin. Ina fata an gane, mu muna kan shirya daga wajen Allah bisa Qur'ani da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma ku kuna cikin bata wanda take bayyananniya. Kuma akara Allah ta'ala, sana Ubangiji ta'ala ya daga ƙarfafa alwa'ida wal wa'a, wato gargaɗi da kuma albishir a waje guda. In aka ce gargaɗi ga kafirai, in aka ce albishir kuma ga bayan Allah masu imani, bi qawlihi, da faɗin Allah ta'ala, inna rabbaka.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله، هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Na Ubangiji ta'ala ya ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka, huwa a'lamu biman dalla an sabili, shine wanda yafi kowa sanin wanda ya bace ga barin hanyarsa. Saboda haka duk wanda yake buga ƙirji yana ganin cewa shi yana kan daidai, yana alfahari, to ka ƙyale shi. Allah shine mai hukunci. Dalilin da ya sa wata aya ma ta ce ba za ta zako an kusa ku. Mutum ya zo yana buga ƙirji, na fi kowa ilimi, na fi kowa tsoron Allah, na fi kowa kusanci da Allah, ƙarya yake. Wanda ya cancanta ya faɗi haka shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda ana masa ainihin wahayi. Amma babu wani wali ko wani malami da zai ce na fi ku tsoron Allah, wannan kuskure ne. Sau da dama za ka samu malamai masu wa'azi waɗanda suke sauraron su sun fi su tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah. Su suna faɗa ne saboda suna da ilimin kolon sun saba.
Amma idan da za a fito da komai a fayyace shi a fili, to sai malaman idon su ya raina fata. Saboda haka babu wanda zai ce inni la atqakum lillah sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kai ma inda ana maka wahayi zaka faɗi haka, inda kai annabi ne ko manzo zaka faɗi haka. To babu annabci, babu manzanci, an riga an rufe ƙofa. Sannan kuma duk wanda ya ce maka waliyi ana masa wahayi, ƙarya ne. Idan ilhama ne, kowa ma ana masa ilhama. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kowa da ilhaman da ake masa. Wani a masa ilhama ya aikata abu mai kyau, wani a masa ilhaman tsiya ya aikata barna. Gashi abin da Allah ya faɗa, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ya mata ilhaman fajircinta. Ai fajirci sabon Allah ne, kuma a aikace ake aikata shi, tunda sai rai ta ainihin kudura ta kulla a cikin zuciyarta za ta aiwatar. Wannan kalma ma ita aka kawo ta da farko, fa alhamaha fujuraha, sannan aka ambaci wa taqwaha, da tsoron Allahnta. Saboda haka idan mutum zai zo yana tsoron Allah, to banda bayyana cewa shi yana ganin kamar ya fi kowa. A wannan ilimi ne na Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Kai dai kawai a lallaba. Ko hadisi yayi gargaɗi ka ce duk mutane sun halaka, wanda akwai bayan Allah baka san su ba, akwai bayan Allah da suke ɓoye baka san su ba, amma ka ce duk mutane sun halaka. Annabi ya ce wanda ya ce duk mutane sun halaka, to fa huwa ahlakuhum, to shi yafi kowa halaka. In aka samu halakakkun, to shine goga. To ai kun ga akwai matsala. Saboda haka Ubangiji ta'ala huwa a'lam biman dalla an sabili, shi ya san wanda ya bace gabanin hanyarsa, wa huwa a'lam bil muhtadin, kuma Allah shine mafi sani da shiryayyu. Wannan sai da aka samu takara na ainihin a'lamu. Wani lokaci a cikin larabcin aka maimaita kalma sai ka ga kamar akwai ainihin gwaranci a ciki, amma a nan sai aka sake maimaita kalmar kuma babu gwaranci, ya tabbatar da balaga. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wa taqdir inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa inna rabbaka huwa a'lamu bil muhtadin. Saboda haka abubuwa ne guda biyu wanda aka kawo su da muqabala. Waɗannan waɗanda suka ɓace gabanin hanyar Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san su. Waɗannan su ne shiryayyu masu bin shirya, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san su. Sai dai akwai abu guda ɗaya, shine duk abin da mutum ya bayyana to da shi za a yi masa hukunci, amma abin da ke zuciya wannan na Allah ne. In kana sallah za mu yi maka shaida cewa kai mutumin kirki ne. Kana sallah a cikin jama'a, kana azumi, kana zakka, muna ganin kana biyayya wa iyayenka, kana kyautata wa makwabta, kana zaune da mutane lafiya, ka siffatu da gaskiya da riƙon amana da kiyaye alkawari da duk abin da ya kamata, to muna ganin ka za mu ce maka kai musulmi ne mutumin kirki. Abin da kake yi a ɓoye ko da akwai matsala, wannan babu ruwan mutum da Allah bai gwada mana ba. Amma a fili ana sallah, kai kuma ka riƙe wayanka kana kan WhatsApp ko kana Facebook ko kana ta chatting, ana an je an yi sallah an dawo an same ka a wajen, sannan daga baya ka je kai alwala kana sallah ka kai kadai, to wannan ko da an yadda da la ilaha illallah ka Muhammadu rasulullah, to ba akwai alamar fashin maka kanka. Ko kuma a samu kana sallah kana azumi ne, amma kuma kullum mahaifiyarka kuka take yi da kai, kullum mahaifinka kuka yake yi da kai, ko kuma tsakaninka da matanka zalunci ne da ainihin danniya, ‘ya'yanka ba ka ba su haƙoƙinsu yadda ya kamata, maƙwabtanka cutarwa ce a tsakaninku da su, ko kuma kai ɗin nan gashi kana sallah cikin jam'i amma ba ƙaramin magulmaci ba ne ko ba ƙaramin annamimi ba ne. To duk waɗannan abubuwa za su sanya akwai matsala a cikin musuluncinka, amma ba wanda ya sai ƙwace maka imani gaba ɗaya, sai dai kawai a ce kai ɗin nan ba mutumin kirki ba ne. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka inna rabbaka, lalle Ubangijinka, huwa a'lamu biman dalla an sabili, shine ya san wanda ya fi bacewa ga barin hanyarsa, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shine masani da ainihin wanda waɗanda suke.
Shiryayyo. Inna Allah rabbaka, lalle Allah Ubangijinka, ya alam man huwa fil haqiqati Allah. Allah ya sani ga hakika wane ne batacce. Anta an man ittahamaka bid dalal, kai ne batacce ko wanda ya tuhume ka da ainihin cewa ka kawo bata? Tabbas wanda ya tuhumi manzon Allah da cewa ya kawo bata shine batacce. Wa man huwa al-muhtali, kuma wane ne shiryayye? Min al-fariqayn minkum wa minna, tsakanin bangarori guda biyu, manzo Allah da waɗanda suka yi imani ko kuma kafirai da 'yan tawagansu. Hidaya, wato shirya, muwassila ila sa'ada, shiryan da za ta kai mutum zuwa ga jin daɗi, al'adila wal ajila, wato jin daɗi na duniya da kuma jin daɗi na lahira. Domin saboda in kana da imani za ka samu natsuwa, za ka samu natsuwa a duniya. Duk abin da ka samu daga Allah ne, duk abin da ya same ka hukuncin Allah ne, sawa'un mai kyau ko mara kyau, ba za ka taɓa shiga cikin damuwa ba. Amma idan aka samu mutum bai da natsuwa, bai da kwanciyar hankali, ko kuma bai da tawakkali mai kyau, to wani abu yana samun ka sai ka ce wane ne mun san mu, to ka samu matsala, ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaga ka a wani matsayi, idan ka subuto sai ka ce ai wane da wane ne su suka subuto da ni. To haka Allah zai ta jarraban ka har ka bar duniya. To kaga wannan ka je lahira, yadda baka samu natsuwa a duniya ba, lahira ba ba za ka samu haka ba. Amma idan kana da imani, to akwai as-sa'ada al-ajila wal ajila, akwai samun natsuwa da kwanciyar hankali a nan duniya da kuma gobe kiyama. Wal ma'ana, abin da ake nufi, bal hum dallun, waɗannan kafirai da mushrikai su ne batattu, li mukhalafatihi lima fihi nafuhum, saboda sun saba ga abin da zai musu amfani fil ajil wal ajil, a duniya ko a lahira. Wa khiyaruhum ma fihi darruhum, sun zabi abin da yake akwai cutarwa gare su. Domin duk wanda ya bi wani Allah, to ba ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa istidraji, to ba zai samu natsuwa ba, ba zai samu kwanciyar hankali ba, kuma ana buge shi ya tafi lahira ya halaka gaba ɗaya. A gaba za mu samu ƙarin bayani akan wannan. Sannan kuma wa sayujazi Allah kulla fariqin, kuma Allah zai saka ma kowane ɓangare bima yastahiqqu min al-iqabi wa thawabi, da abin da ya cancanta ko dai azabtarwa ko kuma lada. Saboda haka mun riga mun sani bayan Allah masu imani musulmi waɗanda ba su ɗebo da yawa ba, ba su ɗebi rikici da faɗi ba, a ranar tashin alkiyama za su samu sassauci, za su samu neman Allah, ƙarshe makomansu gidan aljanna. Waɗanda suka saba ma Allah, suka yi kafirci, suka yi shirka, kuma suka mutu akan haka, da masu aikata manya-manyan kaba'irai, ko da yake masu kaba'irai waɗanda suke aikata manya-manyan kaba'irai ana haɗa su da kafirai a wani waje, amma akwai inda suke rabuwa. Saboda wanda yake aikata babban laifi, in dai ba kafirci ne ko shirka ba, ya mutu da wannan, to ba a cewa zai dawwama a gidan wuta. Wannan aƙida ce ta Ahlus sunnati wal jama'a. Amma kharaja su ne al-khawarij, su sun ce duk wanda ya imani ya aikata babban laifi kafiri ne, idan ya mutu a haka ɗan wuta ne kuma madawwami. Sai dai malaman Ahlus sunna sun ce me yasa ba a bambanta su da ainihin kafirai da mushrikai ba? Saboda akwai bambanci. To duk wanda ya mutu da kafirci ko shirka, wanda bai tuba ba kafin ya mutu, wannan babu magana, bayan da za ka yi ka nema masa sassauci. Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahim la'awwahun halim. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata kenan. Saboda haka duk wanda ya mutu da kafirci, duk wanda ya mutu da shirka, to wannan dan wuta ne, kuma in ya shiga madawwami ne cikin ta har abada. Wanda ya samu sassauci shine Abu Talib. Annabi ya yi bayani a cikin hadisai, shi kan ya samu sassauci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, amma bayan sa babu na biyu. Don in ka kawo na biyu ko na uku, to sai ka kawo nasu.
Sai ka kawo nassi, in ko babu nassi to babu hasashe, dun ba za a yarda da duk hasashen da za a yi ba. To Allah ya sanya mu cikin bayin Allah. Wal muradu, abin da ake nufi bi dalal, da bata, dalalud dini wal aqida, wato bata na ainihin addini da aqida. Wa bil ihtida, shiriwa ɗin nan, wa huwa alam bil muhtadin, al hidayatu ila din, shine mutum ya fahimci addini. Dama annabi ya ce, ya faɗa, man yuridillahu bihi khairan, duk wanda Allah ya nufinsa da alheri, yufaqihu fi din, to zai fahimtar da shi cikin addinin Allah. Amma yanzu kaga a ce duk wa'azuzzukan da ake da tafsiran da ake wa mutum baya ganewa, to yana da matsala. In ba sa aka yi ba, rabon wutan hawiye ne yasa baya fahimta. Ba yadda za a yi a ce duk bayanan da ake yi da duk irin tafsiran da ake ba ka fahimtar ko ɗaya. Duk wa'azin da aka yi ba za ka iya amfana da komai ba. Alhali ga ki annabi ya ce duk wanda Allah yake nufinsa da alheri zai fahimtar da shi addini. To kai ka kasa fahimta, tunda ka kasa fahimta kenan, riƙe bokonka da zamani, daga ainihin lokacin mutuwa za ka gane kuranka. Saboda haka kowa ya je yi tunani a gefe, yana fahimta ne ko ba ya fahimta? Amma dai muna kyauta zaton kowa yana fahimta. Ko mutum ba ya fahimta, ai ba zai yadda ya ce ba ya fahimta ba. Idan matsala ne mutum ya ce ba ya fahimta, duk Hausan da ake ya ce ba ya fahimta, duk da kasancewa mafiya yawan mutane ba Hausawa ba ne masu sauraro, ko dai ka samu Gyarawa ne, ko ka samu Sirawa ne, ko ka samu Miyawa ne, ko ka samu Warjawa ne, ko ka samu Ningawa ne. Ko da ke ni Ningawa ma ni na rasa menene yaren su ne kam. Eh, Ningawa menene yaren su? Ko kuma ka samu Magerawa ne, ba sa fahimtar Hausa, wato Hausa mai nauyi. Amma dai kusan duk Hausan da ake a wajen tafsiri da wa'azi ana ganewa. Yawa, wanda ya ce ba ya ganewa ya rage nasa. Allah ya kyauta. Saboda haka wa bil ihtida, abin da ake nufi da shiruwa, alhidaya ila din, fahimtar addini. Wa fihi ta'ridun bi Abi Jahl bin Hisham wal Walid bin al-Mughira wa amsalihima. Wannan yana son ya mayar da mu cikin tarihi ne mai yawa. Mu ci gaba, akramaka Allah.
فلا تطع المكذبين، ودوا لو تدهن فيدهنون، ولا تطع كل حلاف مهين.
Na'am, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani bayan bayanin matsayin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da waɗanda suka yi imani da shi, kamar yadda a nan mala yake cewa min kamalin dini wal khalq ko wal khuluq. Manzon Allah yana da kamala na ainihin addini, yana da kamala na ɗabi'u, wal khalq, yana da ma kamala ta halitta, har da kamalan halitta. Tunda wa innaka la'ala khuluqin azim, waɗansu suna fassarawa bisa halitta mai girma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu ma ka zo aka ce ai hancinka ya kama da na annabi, ko idonka ya kama da na annabi, ko kunnenka ya yi kama da na annabi, ba daraja ba ce? Ai abin da zaka zo ma kana takama ne, ka ce in kana son ka ga kunnen annabi, kalli kunnuwa na, don an tabbatar mini cewa kunnuwa nan ya yi kama da na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba fa naka ba, nawa. Kuma malaman hadisai suna bayanin cewa abin da ake nufi da sunna, sunna ana samun ta ne daga zancen manzon Allah, daga aikin manzon Allah, daga tabbatarwan manzon Allah. Ba shi ya yi ba, wani ne ya yi a gabansa sai ya yi shiru bai yi magana ba. Saboda in ba daidai ba ne zai ce ba daidai ba, amma in ya yi shiru to ya tabbata, ya tabbatar ke. Sannan da sifofin manzon Allah kyawawa, kuma duk sifofinsa kyawawa ne. Sannan kuma suka ce da sifofin manzon Allah wanda Allah ya halicce shi a kai, domin su ma dukansu kyawawa ne. To amma kafin ka samu wanda za a ce gashi ne ya kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana da wuyan.
Ne ita mace ce, amma da yake yarsa ce sai ta ɗauko exactly irin tafiyarsa. Dama haka Allah Tabaraka wa ta'ala ke yi. Sannan sai ga jikokinsa Alhassan wal Hussein. Akwai wanda yake kama, ya fi kama da manzon Allah daga tsakiya zuwa sama. Akwai wanda ya fi kama da manzon Allah daga ƙasa, wato daga ainihin tsakiya zuwa ƙasa. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake tsarinsa. Saboda haka waɗannan an tabbatar cewa suna kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗaya daga cikin jikokinsa yana nan, sai ana bayanin sifofin annabi, sai aka ce in kuna son ku ga wanda yake kama da annabi da manzon Allah, to ku dubi wannan yaro ɗaya daga cikin jikokinsa. To bayan tafiyar ɗaya daga cikin jikokinsa, ko bayan duk sun rasu gaba ɗaya, to wa kuma aka sake kwatanta shi aka ce yana kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Babu. Yanzu ana ce kunnen ka ya kama da na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to yanzu za ka kafa kanka ka zama waliyi, ko ba ka ba ne? Mutum zai ce shi ma waliyi ne saboda kunne na irin kunnen manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai dai kawai a karanta ga sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dama dai an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ba dogo ne zalalo ba, sannan shi ba gajere ne dan das ba, shi dan tsaka-tsaki ne irina. Wanda yake tsaka-tsaki, wanda yake tsaka-tsaki yana tsammanin ya ɗan shiga cikin wannan tsari, amma ya fito ya ce tsawona ɗaya yake da tsawon annabi yana da wahala. Saboda waɗansu ma daga nan za su ce amma wannan kai mahaukaci ne, ko ni ma da nake ce kaza, ai kun san duk abin alheri to ni zan fara sifanta kaina, ai kun so so ne, amma ka gan an ce ai maganan tsiya ne ko kaza ne, sai in ce kai dun ba zan sifanta kaina da wannan ba. Wannan kenan. To don haka shine Ubangiji ta'ala bayan ya yi bayanin kamala na addinin annabi, cewa abin da manzon Allah ya zo da shi daga wajen Allah ne kuma gaskiya ne na ainihin Alkur'ani da aƙida wanda take ingantacciya, sannan ga kyawawan ɗabi'u wanda manzon Allah ya karantar da sahabbansa, ya karantar da al'umma, sannan kuma ga kyakkyawan tsari wato ta halitta wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura manzon Allah a kai. Bayyana ma alaihi kuffar, shine Allah ta'ala a nan zai mana bayanin abin da kafirai suke kai min al-akhlaqi zamima, na ainihin miyagun ɗabi'u, wa da'awa ila tashaddudi ma'ahum, sannan kuma za a yi kira a tsananta gare su wa mukalafatihim, a saba musu, kada a kuskura a ɗauki miyagun ɗabi'u irin na kafirai, ma qillati adadin mu'minin wa kasratil kuffar. Musamman ma a yanzu za a ce mu'minai suna da karanci saboda ba su da ƙarfi, kafirai sun fi ƙarfi, ko dukiya tattalin arzikin duniya ma a hannun su yake. Musulmi da yawa akwai ƙasashen da suke da arziki, amma an fi su wayo, an fi su dabaru ta wurare daban-daban. Ya sa wani lokaci in kana jin labarai ko kana karanta abubuwa akwai abin takaici, amma abu ne wanda gyaransa yana da wahala. Wani lokaci laifin namu ne, wani lokaci kuma Allah Tabaraka wa ta'ala haka ya kaddara duniya domin saboda a ɗauki darasi. Amma za ka samu yanzu kafirai su suke murzawa yadda suka ga dama a duniya, kuma duk inda suke son su kashe mutum a duk inda yake za su iya kashe, ko ba abin da za a yi, ba wani hisabin da za a yi, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya ba su wannan dama. A can baya da aka yi Karuna, aka yi Fir'auna, aka yi Hamana da ainihin Namaruzu da manya-manyan kafirai, waye musu hisabi, waye kama su? Ubangiji ta'ala shi ne ya kama su, sauran masu yanke lahira. Saboda haka abubuwan takaicin da suke faruwa a duniya suna da yawa, sai dai kawai mutum ya yi ƙoƙari ya gyara kansa. Tunda mu ma musulmi muna da irin namu wajen kyawawan ɗabi'u da yawa, kamar yadda muka ambata, mun yi nesa da kyawawan ɗabi'u. Yasa za ka ji waɗanda ba musulmi ba, waɗansu daga cikin orientalist suna karanta addinin Allah, sai su ce ga musulmi nan, amma ilimin da aka koya musu da ɗabi'un da ya kamata su ɗauka na musulunci sun ajiye a gefe, ba sa aiki da shi. Amma da Riƙe 100% ko da kabbara suka yi kawai, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya karya kafirai. Amma yanzu sai mai kabbara 100, Allah bai karya kafirai ba. Mu yi alkunutu mai yawa, sai ga Allah ta'ala bai karɓi addu'o'in ba. Saboda ko lokacin da muke addu'o'in, to muna yi ne da wani abu a cikin zuciyarmu daban. Kana addu'a alhali baka biyayya wa iyayenka, kana saba musu karara. Kana addu'a kai ka fifita matanka akan danginka, kuma kowa ya riga ya sani, kai ma ka sani. Kana addu'a alhali kai barawo ne, ko kana addu'a alhali kai annamimi ne, ko kana addu'a alhali kai magulmaci ne, ko kana addu'a in kai alkawari baka cikawa, ko kana addu'a in an baka amana baka kiyayewa. Sannan kuma kana addu'a waɗannan salloli guda biyar ɗin nan baka kiyaye su yadda ya kamata. Wata rana ka zo kana sallah, rabi tunanin duniya, sannan rabi kana cikin damuwanka, tunanin damuwanka. In ya so a samu 1 bisa 10 shine tunanin makomanka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To fa anna yustajabu lakum? Ta ina Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi addu'a? Alhali Ubangiji ta'ala ce: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka dangane da ni, ina kusa da su. Wannan aya fa ta zo ne a tsakanin bayanai dangane da abin da ya shafi watan Ramadana, don a gwada maka cewa ka riƙe addu'a a cikin watan Ramadana saboda kana kusa da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kuma ka faɗa musu: fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira yayin da ya kiraye ni. Amma falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ubangiji ta'ala ya ce lallai su amsa kirata, su kiyaye dokokina, wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, su kasance masu tsoron Allah. Idan sun zama shiryayyu suna addu'a, misali kamar farat, zan karɓi addu'a. To ga abin da aya ta bayyana. Sannan kuma wani lokaci za ga mun zo muna addu'a, mun yi addu'a, mun yi addu'a, mu ce ka wallahi mun daɗe muna ta addu'a, amma har yanzu Allah bai karɓa ba. Shi ma kuskure ne, shi ma kuskure ne. Saboda in kana da hankali, to ka ci gaba kawai da addu'a. Kar ka ce ina ta addu'a, ina ta addu'a, Allah bai karɓa ba. To Allah ba zai karɓi addu'ar ka ba. Daman kana gaggawa ne, kai dan emergency, ka isa ka sa Allah emergency? Ai baka isa ba, ai baka isa ba. Ko masu ce Allahumma rzuqni emergency suna yi saboda wasa ne. In kuwa da gaske suke yi, to cikin tsiya za su mutu. Allah ba zai azurta su ba. Fa inna Allah la mukriha lahu. Allah ba wanda ya sai tilasta shi, lallaba shi ake a roƙe shi. Ba hana ka ba, ko da kana da laifi din ka roƙi Allah. Tunda za ka yi sujada ko za ka zo roƙon Allah, ka ce: Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Kai ta yawan maimaitawa, sannan sai ka jefa roƙonka. In ka jefa roƙonka, sai ka taraf ta tafi. To kaga ko da kana sabon Allah, za ka ci gaba da wannan addu'a. Allah ya sa mu dace. Saboda haka shine Ubangiji ta'ala a nan yayi ƙarin bayani, a yi taka tsantsan da waɗannan kafirai. Me ce? Fala tuti'il mukaththibin, kada ka kuskura ka yi da'a wa ainihin makaryata ko masu karyatawa. Su ne suwa? Su ne kafirai da mushrikai, abin da ake nufi kenan. Tana ƙarƙashin wannan da wani mai mummunan ɗabi'a, saboda an ɗauki duk wanda ya ɗauki mummunan ɗabi'a kamar bai yi imani da ranar tashin alkiyama ba. Yasa Allah ta'ala ce: fala tuti'il mukaththibin. Waddu, su waɗannan kafirai sun so, law tudhinu fayudhinu, da za ka sassauta za su sassauta. Wannan kai tsaye ana mana fassarar qul ya ayyuhal kafiruna ne, la a'budu ma ta'budun. Kafirai ne suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka ce: ya Rasulullah, suka ce, kai manzon Allah, mun ga mutane da yawa suna ta imani da kai, kana ta tara mutane. Mu kuma muna ganin addinin mu wanda muka gada daga iyaye da kakanni na bautan gumaka, muna ganin daidai ne. To mu ma yanzu mun sassauto, muna ganin naka daidai ne.
Muke so a zo a haɗa kai, kada a yi baran-baran. Idan aka samu kwanaki muna bautan ka, za mu dawo layin ka mu yi bautan gaba ɗaya. Sannan kuma sai a zo a samu kwanaki kai ma da kai da mutanen ka ku shigo layin mu, mu zo mu yi bautan gaba ɗaya. To in muka je wajen Allah subhanahu wa ta'ala, in ɗaya baya da kyau, to ɗaya yana da kyau, za a samu sassauci don kayi nan kayi nan. Don haka wato ka zo mu bauta ma gumakanmu, mu ma za mu zo a bauta wa Allahnka. Shine aka ce wa manzon Allah, kul, ka faɗa musu, ya ayyuhal kafirun, ya ku kafirai, la a'budu ma ta'budun, ba zan bauta ma abin da kuke bautawa ba. Sannan kuma ba ku kasance masu bauta ma abin da nake bautawa ba. Sannan daɗin daɗawa ina jaddada muku, ba zan bauta ma abin da kuke bautawa ba, kamar yadda kuka kasance kuma ba za ku bauta ma abin da nake bautawa ba. Lakum dinukum waliya din. Addinin ku yana gare ku, addini na yana gare ni. Don haka kowa ya je addininsa. Amma aya abin da ta ambata, Ubangiji ta'ala ya ce walaula an sabbatnaka, ba domin mun ƙarfafa ka mun tabbatar da dugaduganka ba, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, kai kusan karkata zuwa gare su ka amince da shawarin da suka yi maka tai. Idan da ka ɗauki shawarin su, la azaqnaka difal hayati wa difal mamat. Ubangiji ta'ala ya ce da mun ninninka maka azabar rayuwa da azabar mutuwa, thumma la tajidu laka alaina nasira, sa'annan ba za ka taɓa samun mai taimako wanda zai kare ka daga azaban mu ba a wajenmu idan ka zo. Wannan ba ana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, balle kai. To ayoyin da za mu karanta su a gaba su kuma miyagun ɗabi'u ne guda 10. Da so samu ne ya kamata mu yi darasi ɗaya ba tare da dogon sharhi ba. Miyagun ɗabi'u ne don na kafirai ne aka ambata, amma abin da zai baka mamaki sai ka samu wani musulmi duk ya haɗa su. Waɗannan miyagun ɗabi'u suna tare waje guda. Wala tuti kulla hallafin mahinin hammadin masha'in binamimin, har zuwa ƙarshe guda 10 Ubangiji ta'ala ya ambace su. Allah ya sauwaƙe. Muna so mu yi amfani da wannan dama domin mu yi maraba da mai girma Ciroman Bauchi, hakimin cikin gari, Alhaji Habibu Adamu Jumba, wanda ya kawo mana ziyara a wannan majalisi na tafsiri. Mai girma Ciroman Bauchi, muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka cikin wannan shugabanci. Lalle Allah tabaraka wa ta'ala ya baka masarautar da take da al'ummomi masu yawa a jihar Bauchi, domin mutanen da suke ƙarƙashin masarautar Bauchi suna da yawa ƙwarai da gaske. Mutanen da suke ƙarƙashin hakimcinka suna da yawa. Saboda haka muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya maka jagoranci. Kuma wani lokaci dama an ce wato abin gadan gada ne, saboda kowa ya sani mai martaba Sarkin Bauchi Malam Adamu Jumba, Malam ma Adamu Jumba aka fi fara, ba Alhaji Adamu Jumba ba, saboda ɗabi'u waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya baki, kyawawan ɗabi'u da kuma yadda ya sarauta ya jagoranci na wannan masarauta ta Bauchi, jagoranci daidai gwargwado kamar yadda shari'a ta yi bayani, ba tare da zalunci ko kuma damfara ko cuwa-cuwa kamar yadda waɗansu sarakuna suke yi ba. Saboda haka daidai wannan gaba shi ma mahaifi za mu yi masa addu'a, mai martaba marigayi Malam Adamu Jumba, Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa da shi da sauran abokansa da yan uwansa gaba ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi ayyukansu, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kayinsu da rahama. Sannan ku kuma ƴaƴansa da kuka biyo wannan layi, muna muku addu'a Allah ya muku jagoranci, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi riko da hannayenku yadda za ku kwaikwayi ainihin mahaifinku wajen shimfiɗa adalci da kyakkyawan mu'amala tsakaninku da talakawanku da waɗanda Allah ta'ala ya ɗora a Wannan majalisi na tafsiri ba, saboda wani lokaci duk da kasancewa mu muna matsayin kanne ne, amma a majalisin wani lokaci akwai ɗan fale-fale hakan nan. Yasa da fatan dai idan an je mun yi kuskure, wa an karar da mu, saboda wani lokaci kun san tun da nima kullum ina faɗa, a fada na tashi, a fada na yi karatun boko, a fada na yi karatun addini. Tun ina fada na fara tafsirin Alƙur'ani kafin na fito waje. Saboda haka nema jini na akwai ɗan tsofane ran da ya take ba. Kuma idan maganan gado ya taso, to wata rana fa zan zo in yi tafsirin nan da babban rawani, kuma duk wanda ya ce mun kule zan ce masa ca. Allah tabaraka wa ta'ala. Mai girma, akwai littattafai da aka kawo mana na ainihin Kitabun Tauhid. Muna son mu ɗan ba da wannan mu baka a nan a matsayin abin da za mu iya bayarwa saboda ziyarar da aka kawo mana. Saboda haka, wannan Kitabun Tauhid ne wanda aka fassara da Hausa. Wato wannan Kitabun Tauhid wanda ya fassara wallafan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda Allah ya karɓi ransa a ainihin shekara ta 1206 Hijiriya, wanda ya fassara kuma shi ne shehin malami Sheikh Jafar Mahmud Adam, wanda Allah ya karɓi ransa a kuma wanda ya tattara shine Malam Ahmed Abdullahi Bature, wanda ya bita kuma shine Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Wato an samu waɗanda suka ɗauki nauyin buga littafi, ya sa ana rabawa fi sabilillah. Saboda haka muna gabatar da wannan littafi. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai. Ko da yake mun shiga ainihin goman ƙarshe wanda ake tsammanin Wato ainihin
A zauna, ba gama karatu ba. A zauna, ba gama karatu ba.
Wanda ake samu, ake tsammanin samun daren Lailatul Qadr. Saboda haka muna addu'a: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها قابلين لها وأتمها علينا. اللهم اقض حوائجنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا وتقبل دعاءنا وأمن خوفنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. واجعل قيادتنا في من خافك واتقاك يا عزيز يا غفار. وصلى الله على النبي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.